To madalla masu sauraron shirin Kaddara, Asma'un Kanawan Dabaci, Asma'u yar mutan Jos, yar Makoli. Asma'u ce dai daga dajin Sambisa, daga Falgore, yar Tudun Wada ɗan Kadi. Kuma Asma'u ce taku gida gida na Basal Baby Nice. Nasha nasha. To, labarin dai da muke kai, kar a sha'afa ka a shagala. Muna cikin labarin bazawara mai samiru mai kuma duka. Wannan kin zama bazawara ke ma mai suna hawa biyu. An yi dambu mai hawa uku, to ke suna mai hawa biyu a lokaci ɗaya. To, a shirin da ya gabata mun ji inda kike ba mu yadda ake dambaruwa, yadda aka doko ki kika dawo, kuma kika ci gaba da ba mu labarin cewa dan ya zo ko sun yi fitsari ko wani abu, in yana dukan ki ko yana dukan su, in suka shiga jikinki, duk da haka zai tafi su yana dukan su, baya jin tausayin su. Daga lokacin da kika dawo da wannan karayar da wannan yanayi da ake ciki, me ci gaba da faruwa? Duk da kin ce mahaifiyar ki ta zo.
Assalamu alaikum masu saurare. To a lokacin nan idan yaran nan suka yi fitsari, ruwan nan da ya kwana a waje nan shi zai sheƙa musu su tashi furgi. In na riƙe su, to gafi wannan ruwan da ya jiƙa mu, to kuma a jikinsa za a sa duka. A jikinsa za a sa duka. Wallahi wani duka da yawa shi wancan yaron da ya je ya salwantar da shi, idan ya maka masa wannan mesar, to haka rigarsa take ɗayewa.
Yaya za mu yi?
Take biyo wannan tiyo ɗin. Rigarsa haka take ci take yagewa gurin. Ko ta ina dukan me yake, 'ya'yan nan suna riƙe ni kuma dan kar a sami 'ya'yan haka na yi musu rumfa. Dukan to kuma kishiyoyi ba wanda zai magana, tunda in ma kin ji daɗi yau amma gobe yana nan tafa da ke. Gobe zai zo duk gaba ɗaya, sai da kuma da in muka ji shi wala kowa sai dai ya ɗaki. Kuma kowa ɗaki falle ɗaya ni na ga miki shago ne ma aka shigon da shi. Duk in muka ji shi kowa nutsuwa yake, har 'ya'yan fa da sun shigo ake ga hada mai shiga bayan su.
Me ya ja haka ne?
Saboda tsabar jin tsoro idan ya fita sai dai fa in dumama ruwa ko in samu rab 'ya'yan fa sai dai mu riƙa da ciki ni da 'ya'yan haka zan jera su akan gadon nan ma in ya zo ya gansu gadon da nake kwanciya dan abin da ya kaza kazanki kaza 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 kaza, gadon da nake kwanciya yake dora min 'ya'ya na wannan. A lokacin sai na ranga cewa ma gwara da Allah ya sa ma ban tawo da waccan yarinya ta can gidan ba, tunda 'ya'yansa ma ya nemi musu haka haka 'ya'yan nan za su dudduro daga gadon nan har da mai fitsari har da duk muka lalace muka rame. Kinga ko da abinci ai ba kwanciyar hankali. Sai na ce kai ya kamata ni ma fa in wa kaina faɗa. Sai ta kama wani lokacin ya zo zai dake yana kwaɗa min mari, ni ma na shammace shi na rama. Na ce abu sama da shekara 10 ya kamata ni ma in wa kaina, ni ma in rama wa kaina. Ai ku ranar da na rama ɗin nan na gwammace uwata ba ta haife ni ba. Don wallahi tallahi da ya sa igiyan nan ya ɗaure ni sai da ya gaba na numfashi ya ƙyale ni. 'Ya'yan nan kuma ya ce ya zuba su ban ɗaki ya janyo su.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
To
Tun suna ihu haka bacci ya kama ɗaya a cikin banɗaki. A cikin banɗaki.
Wannan izaya sai ka ce a lahira.
Wallahi tallahi da ya gama wannan dukan nawa ya tafi haka ya zo ya ebo ruwa ya sheƙa min na farfaɗo, sannan ya kwance ni sai ki je ki ɗauki abinci ki ci.
Ya ce.
Ai a lokacin sai na ce gaskiya wannan gwara in kuma dagewa da addu'a, tunda kin ga idan babu mu zuwan tafa uku tana in fito na kasa. Sai na ce mata to in na haɗa kana sai in ce kawai ki ce kawai ni ne na barwa Allah, kawai ki min addu'a. Wallahi ko tsakar gida ba zan iya zuwa ba. Shi baban ma dan fashin zuciya wallahi bai ma je ba. Ƴan uwana ma haka kowa ki fito har da su mijin yayata in ce wallahi ba zan iya ba, kawai ku taya ni da addu'a. Rannan kawai Allah ya taimake ni na tashi cikin dare ban yi bacci ba, ina ta addu'a ina ta kuka ina ta gaya wa Allah, Allah ka gani na gaza, ban san ma me nake faɗa ba. Yi nake yi nake, gari yana wayewa ƴaƴan suka gaishe shi ku fita za mu yi magana. Nace babu inda za su je a wannan sanyin. Nace inda yaran ma guda nawa suke, wayannan fa shekara 3, shi kuma wannan fa shekara 5. Nace babu inda za su je. Nace ba inda nace ba inda za su je, ku yi zaman ku. Menene ita waccan yau ba ta da lafiya, ke zaki girki? Nace ka ce yau ranar duka na ce kenan. Nace wallahi ba zan karɓa ba, ba zan yi ba, zan ci kaza kazan ki. Nace ba dainawa ba. Ni ma na gaji a lokacin sai nace ba daina ba, tunda na ci wahala ta isha. Nace ba daina ba. Ni kike gaya haka sai mari. Ni kuma sai nace in dai ka cika kai dan halaka sauwaƙe min, tunda na gaji na ci wahala. Addu'a Allah na ci ba a lokacin nace ni addu'a nake yi ma Allah ya gani. Nace to addu'a amma ko ana karɓa.
Ba abin da bana faɗa. Wallahi anti Asma'u, inda zaki san Allah Allah ne.
A bakin ke ne.
Allah kuma shine buwaye gagar misali. Wallahi tallahi a lokacin nan ya ce ki je na saki ki saki ɗaya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da na fito tsakar gida haka na daki burwa a bokiti ya sheke, haka ne plate a ƙasa na rakashin ruwan nan.
Kadara in ta gibtu mu ma zama azabtu.
Ban san yadda aka yi ne wannan abun ba. Na ce alhamdulillah, eh Allah na gode maka.
Saboda
Na ce ku kuma ku tsaya ku yi ta cin duka. Na ce ko ka dawo ka mai da ni eh ba ma to ta me zami faɗan kishiya, alhalin duk wacce ta karɓi girki jikinta zai gaya mata, eh kuma duk an yi rub da mu.
ki ce ke ku irin wannan ko faɗan kishiya ma ba kwa tunda a cikin a wahala kuke. Kowace ya rufe ya yi rub da ita.
Sai su ta ce wallahi ni ma da ni ce, dan Allah dan annabi me kika yi ya sake ki? Na ce Allah, na ce Allah ne ta gayawa.
Ku da fara addu'a.
Na ce ku tafi ku je ku ta gaya Allah. Suka ce to kuma mun ga ai kina azumi. To kuma dama tunda na koma dama bana rabo da azumin Litinin da Alhamis. Na ce azumi nake kuma ina gaya wa Allah, kuma ku ci gaba da gaya masa. Na kira yayana da muke baba ɗaya, na ce mai kaji kaji, ya ce min to umman mai ƴaƴansa in taho gidansa. Na ce ba zan bari ba.
Amma duk wannan bayan kin warke da waccan karaya kenan bayan an gyara.
Karaya tana nan har yanzu, karaya tana nan har yanzu, tunda an ta faɗa ko warkewa da wannan duka ake daɗa jangwale ta. Sai ya ce in ban mai ƴaƴansa in taho gidansa in zo in zauna. Sai na ce gaskiya ni kuma saboda ni kuma rayuwata ta ƴaƴan nan ce.
Mm. Mm.
Sai na ce gaskiya ba zan iya ba. Sai ya ce min to shikenan, in ji fa yayana kenan. Sai ya ce min to shikenan.
Mm.
Na ce ka rufa min asiri dan Allah dan Annabi in zo gidanka da yaran nan. Sai ya ce min to shikenan. Muka tafi da wa'annan ƴaƴa, aka kwashe kaya. A ranar da isa ken sai da na kira mai mota, abun ɗakin nawa gaba ɗaya haka na tattala shi, aka na kwashe shi.
Aka kwashe. Don kar ma ki ƙara tafiya a samu akasi ko a je a dawo.
Yawwa, na kwashe shi da ni da mai mota da kayan haka muka tafi. Ashe yana bin mai mota a baya, ba mu sani ba, yana bin mu a baya a mashin. Muka je gidan yayana, ita ma da muka je ganin na zo ga 'ya'ya uku gani, sai ta saka min aikin gidan da 'ya'yanta.
Yaya za mu yi?
Sai ta ce ba ta da lafiya, ni zan mana girki, in haɗa kayan shimfiɗa da na 'ya'yana, in wanke, in yi gyaran gida, har in ɗora abinci. Shi ma yana kallo baya magana. To idan kuma an yi sai a ce 'ya'yana a ware nasu daban, ita ma wa'ancan 'ya'yanta a ware daban. Duk wannan ni daban da, amma kin ga ai na ɗan samu sauƙi.
Sauƙi watan da za a ba kuɗin.
Tunda kuma wani lokacin ni nake dafawa da kaina abincin, amma ita take zuzzubawa.
Mm.
To sai ya tsaro zuwa gidan yayana. Wata rana yayana ya fita ya ce wallahi in na ƙara ganin ka a nan hukuma ce za ta raba mu da kai. To muna haka, kin san zama da matar ɗan uwa shi ma sai a hankali. Ta ce wannan, ta ce wannan, ta ce ƴaƴana sun daki ƴaƴanta, ta ce sun yi ne. Wata rana kawai ya kirawo ni ya ce gaskiya ba zai iya ba, kawai in koma gida.
Rigingimu dai da fitintunu. To shi ma.
Na ce eh, na ce masa to don Allah ka bar min kayan nan a nan, kayan katako na dama a shago ya ban.
Mm.
Na ce zan kira mai siya isiya, don Allah ka bar min ni zan tafi. Ya ce min to, ya bani kuɗin mota, na ɗauki 'ya'ya na tafi gidanmu. To sai abu ya ci gaba. Ina nan a gida sai na dawo da wannan sana'a ta wata abinci, na dawo da ita. To a lokacin da ya haka har na riƙa tunanin to ko wankau zan karɓa in dinga yi. Sai na ce to kuma ai ga na 'ya'yana da shi ma wancan da ya ji na dawo mai ƴa ƙwaya ɗaya sai i dawo min da 'yata.
Da ƴar.
Sai i dawo min da su, wai ga ta nan ta kwana biyu cikin 'yan uwanta, ni duk sai na haɗa na rungume. Wallahi an ta Asma'u, eh duk sai na haɗa na rungume a biba ɗaya na.
Wata kwana biyu cikin 'yan uwanta. Mm.
Ina ta gaya wa dai Allah ina tare da su, na dawo sana'ata. Shi kuma a lokacin ɗan ya shiga kusan sati 2 ne kai wata ya shiga kusan aji 2 ne ko 3 a firamare.
Mm. Mm.
To a haka muna tare, shi ma nan aje a ce da babanmu ga abin da 'ya'yana suka yi, ko a ce an dakan min 'ya'yana nuna ɓacin rai, ko a ce kaza kaza. Dan ba zan manta ba akwai wani ɗan uwana ma irin yaro na ya taho yana wasa haka a bakin ƙyaure haka, wai da ya gan shi wai ya zo an cike musu gida, haka ya samu ƙofa ya maka masa a hannu.
Rigingimu dai da fitintunu.
Ba ma da tausayi.
Ka!
Shi ma haka hannun nan guda huɗu haka sai da suka yi kamar za su ɗauke, ya dinga ihu ɗan nan haka shi ya saki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai!
Ba ne wa 'yan uwana rashin kunya ranar sai da ne masa, na ce abin da kai masa Allah ya maka.
Oh!
Ina kuka haka na ɗauki ɗan nan na je na kai shi kemis. Wallahi yaron nan nawa haka in ya gan shi wallahi sai ya shigo bayana ya zo ya ɓuya. Sai aka ce wai saboda ane wa 'ya'yana tarbiyya wai ba na so.
Ya gano me masa.
Na ce ai ba tarbiyya ba ce wannan, da cutarwa.
Gaskiya.
Na ce a cikin nan kuna fita kuna nema naira oman naira 20 ba wanda zai ce min gashi in wanke 'ya'yana ko in wanke.
Kuma amma ku zo ku azabtar da su.
Sunan cikin mu ɗaya da shi kuma sannan ku yi min wannan abun. Wani lokacin ma sai suna irin suna zaune a majalisa haka, wasu su ce wai yaron yana ba da su, wai an san ɗan uwansu ne, wai yana zuwa yana kai musu tallan waina. Wai eh wai yaro yana ba da su, yaro yana ba da su, wai sai a riƙa cewa ku yanzu ɗan wannan yaron za a ɗoro wa talla, sai a ce wai me aka rasa aka yi mini.
To me yasa ba su hana shi ba su kawo abu?
Kuma a lokacin alhamdulillah mahaifina har ya sa min irin naira ɗari ɗari haka.
Mm.
Kullum zai fita zai ce min ga 100 ko zan siya wani abun ko kafin in sai abinci sai a wannan.
Ya ɗan sauka.
To kuma a lokacin sai da na zo gida aka kai ni aka gyara min wannan karaya, aka hana ni duk wasu ayyuka da zan yi.
Ta. Mm.
To Allah ya taimaka dai karaya har yanzu, amma in ta motsa min har yanzu Na dai ji sauƙi gaskiya, alhamdulillahi. Yawa to a lokacin mahaifina ya ɗan sako yana bani wannan naira ɗari ɗari. A lokacin dai haka dai abubuwa babu daɗi da ba daɗi dai ba daɗi dai, wahala dai ta zaman gida, duk wanda ya yi ta dai ya san abin da ake ciki. Ba zan manta ba a lokacin akwai wata rana da mahaifiyata bata nan ne, ni ina ga bata nan.
Mm.
Da bata nan to suna girki, sai yake cewa matan su yi girki, babanmu kenan.
Mm.
Ka ce ta yi ai wallahi ga yarta nan, wallahi tallahi ta yi har aure biyu suka ce wallahi ba za su yi mata girki ba, sai dai ni in karɓa in yi mata.
Mm.
Babana ya bani ya ce gashi nan in yi mata. To ɗaya sai muka samu ɗan, tunda wani lokacin ko a tsakar gida na kwantar da 'ya'ya sai ta dinga an hana 'ya'yanta sakewa, ita matar babana.
To.
Eh, su ubansu ya kirke su, an zo gidan uban ƙannena kenan, an zo an takura musu, to wallahi tallahi sai dai a fita da su daga cikin gidan nan. Sai in ce to ni kuma da 'ya'yanki suna da gado, ni ma 'ya'yana suna da gado. To a lokacin nan ne zan yi abincin sama da na mutum 20, ni zan rarraba. To wata rana muka yi wannan saɓanin da ita, sai take ce min ba abinci ba ma, in ma kwana ne ki je ɗakin sa ki kwana.
Shi baban?
Shi babana.
Saboda masifa.
Eh, in ma kwana ne, ni ma kawai sai na fashe da kuka, tunda kuka ba yin wahala. Na ce yanzu uban nawa za a ce in je ɗakin sa? Ni ma nan dai raina ya ɓaci da babana ida na je na ce masa gashi gashi ga abin da aka yi. Ya tambaye babban matar ta gidan ya ce ya aka yi, aka ce ai ga abin da ya faru. Sai ta ce wai ai gori ne mata. Na ce to ni gorin me zan miki? Sai ta ce min na ki zaman aure, na zo na takura musu, su da mijinsu suna so su san yadda za su yi rayuwarsu a gida, ni na kashe aure na, na kasa yadda zan yi, na zo na zauna. To a lokacin nan sai ya kasance in dai babata bata nan ni nake yin girkin ta, ni zan yi kowa ya kawo kwano, ko kuma in na gama in juye a filas kowa a ce ya je ya ɗiba, ni ma in zuba da na 'ya'yana. Ana fa haka rayuwa dai, zaman gida dai babu daɗi. Shi isa duk wanda na je yana zaman gida nake tausaya masa. To wallahi anta Asma'u haka dai da daɗi ba daɗi, ɗa ƙarami sai a zo wani lokacin sai za mu kwanta shimfiɗa ta da 'ya'yana, sai in je in tara an zuba mata ruwa a jiki.
Ruwa.
Yaya za mu yi?
Ruwa in na zo na ce wane ne, ƙiri-ƙiri za a zagen, sai a ce min na ƙi zaman aure na zo in takura wa 'ya'ya a gida.
Ka kuma ƙannenki yara ƙannenki.
Ɓacin rai ƙannena, ɓacin rai dai. Kuma wani abun ma da 'ya'yana sun yi ko aka aike su abin yaro suka ƙi, shi ma nan duka a dake su ai menene dai. Ni dake har abin ya ishe na ce to ni dai zan dinga tarewa 'ya'yana idan aka yi musu. Sai aka kai ni ƙara na gurin babana, ai to tunda dai baki zauna a gidan ubansa ba, ai dole ku ki yi haƙuri da abin da kika gani.
Da abin da kika gani.
Na ce to shikenan babu damuwa. Sai na ci gaba ma ni da sana'ata, ina ta wannan waina cikin hukuncin Allah shine har Allah ya kawo wani shi ma ya ce yana so na.
Daga nan daga.
Eh, daga nan da Allah ya kawo wannan ya ce yana so na, shi ma da 'ya'ya ya yaudare ni. Kin san an ce me ɗa.
Mm.
Idan ya je ya biya 'ya'yansa kuɗin tam na makaranta sai ya zo ya ce gashi ne su ma wa'innan 'yan biyun a lokacin na sa su a firamare ta gwamnati ta tamu ta 'ya'yan talakawa.
Mm.
A lokacin sun ya je ya biya 'ya'yansa makaranta mai tsada sai ya zo ya ce ne ma ga kuɗin makaranta 'ya'yana. Na zo da suke makarantar gwamnati sai ya ce in littattafai iso 'ya'yansa ya ce ga na.
Mm.
Ai 'ya'yana ne kaza kaza wallahi tallahi ai waye da waye ba abin da dai bai gaya mun ba.
Mm. Roman baka.
Na je na ɗauka na ce to shikenan ba damuwa. An ta Asma'u na ɗauki 'ya'yan nan, mutum bawan Allah nan ya zo ya ce to shi kaza kaza yana da 'ya ƙwaya ɗaya, yana da mata ƙwaya ɗaya, 'ya'yansa uku. Na ce mai to shikenan baban mu shi kuma dama a ka'idar sa dama baya bari a yi ta zuwan masa gida zance.
Da an ɗan zo
Da an ɗan zo in yayi bincike sai ya ce to shikenan. Aka zo aka yi aure sai na rinƙa sai aka ce to ai tukwatin da zan yi aure wa'annan 'ya'ya sai dai a mai da su gidansu.
a fito.
Da ni kuma a lokacin kin san abin wannan sai na je na samu wata 'yar unguwarmu ta taɓa aure a unguwarmu, to amma yanzu ba ta unguwarmu, bazawara ce babba ce ma haka.
Mm. Mm.
Sai na tafi can da take a wani ƙauye take. Sai na je na ce mata kin ga aure zan yi, 'ya'yan nan an ce a mai da su gidansu, to don Allah zan kawo miki su. Ki ajiye min, eh ne miki alƙawari duk sati biyu zan dinga tura miki da kuɗin abincin su.
Ta ki ji ba. Ya na jiya 'ya'ya.
To amma da yake wankau take sai ta yadda. Na ɗauko kuɗi a lokacin na sai musu da kuɗi na da ya bani na aure, na aunan mata shinkafa, taliya, menene, na sai musu su biskit. Ina zaki je mama? Na ce musu ga makaranta fa kin ga an cire su kenan. Ina zaki je? Na ce musu ai zan je in samo mana kuɗi ne. Suka ce to. Na je na kai su gurin wannan matan na ajiye su can wani ɗan ƙauye. Na dawo ina 'ya'ya? Na ce na kai su gidan ubansu.
Ta.
‘Ya'ya suka kusan wata in kira ta in ce a bani ‘ya'yan, in ce ba matsala, ta ce ba matsala, kuma ta riƙe tsakani da Allah tunda ina ba ta abinci ina ba su komai na rayuwa.
Mm.
In gaya miki shikenan sai ta ce min to ko a sa su a makaranta. Na ce a'a, tunda kin ga ai wancan yayin alƙawarin cewa zai riƙe min ‘ya'yan.
Mm.
Na ce a'a ba su fi wata 2 ba zan dawo da su. In ta Asabawa aka zo aka yi auren nan na tare a gidansa, ije can wata unguwa isa kafin ma a yi aure aka ce za a kawo kuɗi da na sadaki.
Mm.
Shikenan a rana ana kawowa aka tafi aka ce an sa wata ɗaya. A daren sai matarsa ta ɗauki wayarsa ta kira ni. Salamu alaikum, ke ce wance? Na ce ni ce, ina wuni? 12 fa na dare. Wallahi tallahi ki san abin da zaki shigowa.
Ta ce.
Sai na ci kaza kazanki, kuma in Allah ya yarda ba sun taho kawo kuɗin ki ba, in Allah ya yarda naman sa ma sai an ciro shi a kwalta.
Me ya ja haka ne?
In Allah yadda sai sun yi hatsarin da ba za a kasa gane su ba. Ni wallahi tallahi ni yar gari kaza ce, kin san mu dama mun yi suna gurin asiri. Wallahi inda kika zo sai na fitar da ki.
Ta ce.
Inda kika zo sai na fitar da ki. Ni ko sai na ce mata to ai baki yi Allah ba. Sai baba ta ce ke da waye? Na ce wai matar wane ce. Me ta ce miki? Na ce kin ji. Ta ce to sai ki ta addu'a. Ta sama aka samu aka yi aure. Ta ɗauki lamba na a turo min test a mu ban taɓa gaya masa ba. Akan da ni ma zaman ya ishin auren nake so. Tafi aka tare a gidan da aka tare ne wajen wata 2 sai ga dai hankali na ya ce ina yaya, nace kaji kaji, sai ce mu je a ebo su.
Ya ce.
Eh, muka tafi aka je aka ebo ƴaƴa, aka ware ma ɗakuna uku ne, aka ware musu ɗaki ɗaya, aka sa musu TV da ƴan kuɗi na sai musu TV na ce a ɗakin, na ce musu ga kayan ku nan, na ce da babban in dai kuka ga ya shigo, na ce kar ku zo inda nake, kun ji kun ga kai ija haushi, kin san dan wani da uban wani. Na ce kar ku zo, na ce in kuna buƙatar abu, na ce ku tsaya. Sai na sa ma aka yi mana connection daga ɗaki na zuwa ɗakin su, in muka kunna TV su ma za su kalla. Na sai musu ƙaramar katifa, na ce ka riƙa kula da ƴan uwanka kaza kaza, da kwana 2 ma zai yi ya tafi, in baya gidan ina tare da ƴaƴana. To ana nan dai shi ma sai ya fara cewa shi gaskiya ya gaji da ciyar da agololi. Na ce ka gaji? Ya ce ya gaji. Na ce masa to shi kenan.
Kuma da a can baya.
Eh, to a gidan dama Allah ya sa ina sai da irin su manja, su man kuli, su magi, har da su lalle, jan lalle da baki, duk ina su siyarwa. A lokacin zancen da nake miki na kai kusan wata 3 kenan a gidansa. Sai wata rana sai shi wannan baban yara na baya sai ya kira ni, nace hello wane ne? Sai ya mini wallahi wallahi ke da zaman aure har gaba da a rayuwa. Bakin fara ɗaya ba yanzu kin yi na biyu, to wallahi wallahi ke da zaman aure har gaba da rayuwa, ba za ki ƙara zaman aure a rayuwarki ba. Sai na ce ai baka yi Allah ba, na baki nan da kwana kaza wallahi sai auren ki ya mutu.
Ya ce.
Sai na ce baka yi Allah ba. Ya da ina ta kuka na ga mai, na ce ni ba na son in koma gida, kaga ana cewa kaza kaza. Sai yake ce min babu komai insha Allahu, ai bai yi ya Allah ba, in ji shi wannan mijinawa. To ashe shi ma ya je ya haɗa baki da ƴan uwansa mata, suna wani gidan, sai suka zo suka maka dama ni ban san su ba, ba wanda ya izo. Kin gane mu? Na ce amo ne yayyan wana su uku, wa'annan ƴaƴan a mai da su gidan ubansu, in ba haka ba ki san inda ki kai su, ba za mu ci da ke mu ci da ƴaƴanki ba. Don muna ma kafin lokacin ya kai ni gidan matarsa mun ga juna. Muna zuwa in gaya miki sai ta je ita mai zage-zage. Muna zuwa in gaya miki sai ta je ta buɗe randa. Naga duk irin fi watan nan da ya baza gari, sai ta ɗauko wannan ruwa a randa, sai ta bani a jog, sai ta ce mana gashi nan ki sha, ai baƙuwan mu ce. To alisai matan gida ku fito ga amarya, da matan yayyansu a gidan ku fito ga amarya. Auke ce amarya, masha Allah kaza kaza dai aka wannan. To ki sha ruwa mana. Ita kuma yarta sai ta zo kusa da ni, sai na ibi wannan ruwa, kar ki bata, kar ki bata. Sai ta ce mana kar, sai na ce a saboda menene, naki ne ba nata ba. Sai ca ne ba na sha. Sai na ce mata ki ƙyale ta a sha mana, ba ruwa ba ne, naki ne wallahi ba za ta sha ba. Sai na ce to ni ma ko ba na sha tunda ƴata ba za ta sha ba. A cikin siyasa haka shi ma sai ce min to ki ɗauka ki sha mana, amma ya za a ki zo ta baki ruwa ki ce ba ki sha ba? Na ce a wallahi ba na sha. Ai wannan tsaba kutumar ubanci ne a gaban ta fa.
Yace.
Eh, dan tsabar iskanci kaza kaza. Sai na ce wallahi na koshi ba zan sha ba. Tashi mu tafi. Muna tafiya, to ranar dai bai kwana a gidana ba, girki na ne. Bai kwana a gidan ba, eh bai kwana a gidan ba. To shine bayan an yi wannan, to shine ƴan uwansa suka zo, ba za a ci da ke a ci da ƴaƴanki ba, wallahi tallahi sai dai ki mai da su. Shikenan to ashe wannan babban ɗanawa yana ji suna wannan maganar. Shikenan suna fita, saboda haka mun baki daga nan zuwa gobe. Suna fita yaran nan sai ya samu bako ya kwashe kayan su gaba ɗaya da na kannansa ya zuba a bako, sai ya riko hannunsu. Ni ina ɗaki ina ta kuka, sai na ji sakaf an zame jamilaka an fice. Ashe yayo titi da ƴaƴa yana ta kuka, yana ta kuka. Sai na ga ban ga ƴaƴa ba, na ga ban ga kayansa ba an ɗiba. Yana fa jan kaya, ɗora kaya a kaya, kannansa suna hannunsa. Ina zuwa sai na kwalla mai kira, na ce wane ina ku je? Ya ce maman mu ba za mu ja miki ba, tafiya za mu duk inda Allah ya kai mu shi kenan. In ji yaron ya ƙara shekaru, zai kai shekara 8 a lokacin. Tafiya za mu yi, ba ma so auren ki ya mutu. Sun ce ba za mu zauna ba, za mu tafi gurin wata innata, wata ƴar uwata, za mu tafi gurin ta mu je mu zauna. Na ce na je a titi fa, na je na rungume su, na ce dan Allah ku rufan asirin mu dawo.
Rayuwar mu cikin kunci, me ya ja haka ne?
Wallahi Allah ba za mu dawo ba, tafiya za mu, ki yi haƙuri ki zauna kaza kaza. Suna kuka ina kuka, suna kuka ina kuka a lokacin nan. Shikenan sai na hau ɗan tsawo na je na kai su gidan innan nan tawa. Na je na ce mata kin ji kin ji yanda ake ciki. Sai ta ce ita ma gaskiya yanayin rayuwa ba za ta iya riƙe 'ya'yan nan ba.
Ina wacce mata da ta yi kwaso ta ƙauye?
Na je na kwaso su, ita ma wannan mata ta yi aure.
Ta ƙara gaba daga ƙauyen.
Daga baya.
Eh, shikenan sai na kira babanmu na gaya mata, dama ba gidansu kika kai su shi ba, ai baki taɓa gaya mana ba. Nace wallahi ban kai su ba, ku yi haƙuri. Nace saboda kin ga halin da ake ciki. Sai ta ce to za ta turo a iban mata su. Ta turo baban ma aka iban mata 'ya'yan nan. Na da su gidana, yaron nan da yake dan halaka ne wallahi ko ruwan gidan sai ya daina sha, ya ce ba zai sha ba. Kuma a ranar baban mu ta turo aka zo aka ibe su.
To wanne yake sha? Aure kuka da su gida?
Da na da su gidan ice ya daina cin abincin gidan tunda dama iya wuni ne ai kawai. Sai ga dan uwana haka kuka yi, nace kaji kaji, nace hammari na yayi. Sai ya ce min to shikenan, ya ibiya ya aka kai su gidan mu. Ni kuma wannan abin sai na ji gidan yayi min kunci. Kuma sannan shi sai ya je ya ebo min ƴaƴansa da ƴaƴansa da wace mata biyar, kujeru na a zo an siyo musu chocolate da askirim duk su mulki a jiki. In nace ku daina sawa sai ya ce to menene, ba gidan ubansa aka kawo ba? In gaya miki wani lokacin ma sai ya ebo ƴan mata ya kawo cikin gidan.
'Yan mata kuma?
'Yan mata sai ya je ya sai musu shi shawarma, su fiza, su boga, duk ije su siyo musu fa.
Duk a gidanki?
A gidana ije ya siyo musu ya nasa ne. Nasa ne zai kawo su wallahi sai su kai har 10 na dare an ta asama.
A gida.
Kuma wani lokacin sai su ce abu kaza suke sha'awa in je in girka.
Mata na kira sai kun yi tawakkali. Koyin annabinmu ku ɗauki tawassuli.
Ki za ki girka?
Ni zan je in girka in kawo musu kuma in kwashe, har na gifta ma a riƙa sheƙewa da dariya. Ana yanzu kai dan Allah dan Annabi kaman ba yar binni ba. Cin dai mutunci dai iri iri. Nace to ani yanzu ba abin da wata ƴa mace za ta nuna min. Cin dai mutunci iri iri haka suke mini. An gaya miki in girka ne kuma duk rashin ƴaƴan nan sai kunci yayi min yawa, raina ya riga ɓaci. An gaya miki akwai wata rana ma duk ran da aka ce girki na ne sai ya ce min motarsa ta lalace a hanya. Saboda haka ya juya in rufe gida in kwanta ni ne kaɗai. Shikenan sai in rufe muka ci a gaba aka dai. To shine shi kuma wannan miji nawa duk halin da nake ciki na gaya miki a baya na samu dan uwana da yake gaya mai sirri na. Sai ya ce min wallahi na baki daga nan zuwa kwana kaza dole auren ki ya mutu, kuma dole auren ya mutu a lokacin tunda Allah ya nufa.
To masu sauraro, wannan barazana ba za ta kai mu ko ina ba, mu ma lokaci ya cin mana, sai dai a shiri na gaba.